Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda can kuma sai ya natsu ya ce suna nan zuwa. Bai rufe bakinsa ba na fara arba da wasu baƙaƙen inuwoyi suna feso bangon ɗakin suna shigowa. Duk a gabana suka tsaya, sai wani buɗe baki suke kamar masu son su cije ni. Ɗaya bayan ɗaya na fara kallon su har idona ya sauka ga babban su, duk cikinsu ya fi zama mugu. Haka ya fi su ƙarfi. Shi ne ya ciji Amir. A yanzu haka spirit ɗin Amir yana hannunsa, shi ke juya shi yanda yake so. Na saki murmushi na ce, "Ranka cike yake da fansa. Na ji, na yarda, amma me yasa kake ɗaukar fansar ta baibai? Madadin ka cutar da wanda ya musguna maka, menene dalilin cutar da waninsa?" Da mugun sauri ya ɗago ya dube ni, cikin ɓacin rai yake bani amsa saboda zai fi jin zafin fansar fiye da in kansa na ɗauka. Na yi alƙawari yadda ya raba ni da ahalina ya kawo ni duniyar da ba zan iya rayuwa da matata ba, sai na ƙara nakasa ɗansa, na tozarta shi, na shayar da shi gubar tsafi, a ƙarshe kuma ya kashe kansa. Raina ne na ji ya ɓaci jin furucin da yake yi kan Amir. Cikin yaren da Mamma ta taɓa magana na daka masa tsawa tare da yi masa wani furuci, kawai sai na ga ya zube kan gwiwoyinsa cike da ladabi. "Warware ƙullin da aka yi masa a wuya," na ba shi umarni. Bai ce komai ba, ya je inda Amir ke kwance ya shiga cire baƙin tsafin da ya yi masa, sannan ya miƙo min. Yana duba na da wani irin kallo wanda a cikinsa na ga muradai da yawa. Murmushi kawai na sakar masa, daidai nan duk suka ɓace, komai ya fara dawowa normal. Haka mutanen gidan suka shiga yin tari kafin su miƙe da kansu. Gun Amir na duƙa ina shafar sumar kansa, a hankali ya buɗe idonsa ya zube su cikin nawa. "Ayush," ya furta cikin wata murya mai mugun sanyi wacce tsabar daɗinta sai da na ji wani abu na ratsa kunnena. Ganin yana son tashi na taimaka masa ya zauna kan ƙugunsa. Duk ahalinsa suka kewaye shi cike da mamakin ganin ciwon hannunsa ya warke. Haka ma wuyansa ya koma normal. "Ammi," ya faɗa, ta rungume shi tana kuka, ‘yan uwansa sai murna suke. Alhaji Mandari ma ba a bar shi a baya ba. Ganin duk hankalinsu ya ɗauku ya sa na sulale na nufi can saman bene. Tsaye na yi ina tunanin yadda za a yi na shiga ɗakin. Ban farga ba sai ganin ta na yi a tsaye a gabana. Yadda ta tayar da gashin kanta ya yi wani fici-fici sai da na ji tsoro. Tamkar hawainiya haka ta dinga ba da haske iri-iri, yayin da kuma jajayen idonta ke juyawa suna fitar da jini. Na rintse ido da sauri jin bindinta na laulaye ƙafafuwana. Bisani ta kwashe su ta cira ni sama, sai ya zamana kaina ya dawo ƙasa. Wani irin jiniya ta yi kamar motar asibiti tana mai ƙyalƙyalewa da dariya, bisani ta zuro ni ta ƙasan bene, kaina na sadde a ƙasa har wani jiri nake ji. "Kinza," Alhaji Mandari ya furta da mugun sauri, bisani ya ci gaba da cewa, "Kinza, kar ki cutar da ita please. Ta ceci Amir ɗinki fa, dube shi ya samu lafiya." Alhaji Mandari kawai ke iya ganin ta, yayin da Ami da sauran ahalin gidan iya jiniyar da take kawai suke ji. Amir ma yanzu bai ganin ta, amma ya san da doguwar aljanar nan Daddy yake. Uwa uba kuma yadda kan Ayodele ke ƙasa kamar wacce za a jefo ƙasa. "Ammi, duba, Ayodele ce fa kamar wata aljana. To me ya riƙe ta da bata faɗo ba?" Amira ta tambaya. Ammi bata ce komai ba sai addu'o'i da take. Ihu na saki jin wacce Alhaji ya kira da Kinza na ƙara yin ƙasa da ni haɗi da gara ni. Hanjin cikina kamar za su biyo ta maƙoshina su zube. Cike da azama Amir ya fara rarrafawa ya nufi step, daidai nan hasken ɗakin ya ɗauke ɗif. Aka shiga kaɗa wasu abubuwa kamar goge. Kunnuwana ne suka fara yin suwa kamar ana zuba min dalma a ciki. Sai ƙoƙarin jawo ɓoyayyiyar fuskata nake domin ceton kaina, amma abu ya ci tura. A cikin wannan duhun ina iya hango Amir na ci gaba da hayewa, sai da ya kusa zuwa ƙarshen step sannan ya fara karatu cikin wata irin murya. Kinza ta yi ƙara tana mai jawo bindin nata wanda ta laulaye ni ta maido ni kan ƙafafuna. Bayan ta gwara kaina da ƙarfe na saki ƙara ina jin fitilun idona na disashewa. A haka na hange ta kamar wata tsuntsuwa ta buga fuka-fukai ta tashi sama. Ayush!
Muryar Amir ta daki dodon kunnena, sai dai tuni na fara jin igiyar da ke saita injin numfashina tana yin gargada. Daidai nan hasken ɗakin ya dawo, kasancewar Amir ƙwararren likita. Ya fahimci har da firgici ya sumar da Ayodele, ga kuma kanta da ke fitar da jini. Ammi ya ƙwala kiranta, dama tuni sun hayo benen. Cicciɓar Ayodele suka yi suka fita da ita zuwa mota, duk yanda Daddy ya so Amir ya zauna gida Fafur ya ƙiya. A dole aka tafi da shi can Mandari Hospital. Da kansa ya baiwa Ayodele taimako har ya ci nasarar saita numfashinta, kanta kuwa wanke wurin ya yi, ya saka bandeji ya naɗe. Sannan ya zauna gefenta yana jiran tashinta. Farar fuskarta kawai yake kallo wacce take jawur, duk da farar mace bata taɓa burge shi ba, amma yau dai ji yake yi babu kamar Ayodele. Shi kaɗai ke ta yin murmushi, a ƙasan zuciyarsa kuwa sai addu'a yake. Allah sa ta farka cikin nan da ɗan lokaci. Ammi ta shigo ta ce, "Amir, ka zo ku wuce gida, ni sai na zauna da ita." "A'a Ammi, ku tafi kawai. Ni zan zauna, ai dama aikina ne." Shiru Ammi ta tana kallon sa, a can ƙasan zuciya kuwa cewa take, "Yadda kake rawar jikin nan, Allah sa dai ba cewa za ka yi kana son ta ba. Don wallahi ba zan bari ka auri irin mayu ba." A'a to, wannan ai yadda take shugaba ƙila har hanjin cikin mutum tana ci. Ammi, ina hijabin nata? Amir ya katse mata tunaninta, ta ce yana can an wanke an shanya, sai ya bushe sannan sai a kawo. Ai da dai inda jinin kawai ya ɓata aka wanke. Cewar Amir yana mai kallon Ayodele wacce sai ajiyar zuciya take saukewa. Hmm. Ammi ta faɗa tare da fita. Wash mamma. Na furta ina mai dafe kaina tare da buɗe idona da shi na tozali. Yana sakar min murmushi. Wane ne kai? Na tambaye shi ina ƙoƙarin tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baki gane ni ba? Shiru na ina ƙare masa kallo, cikin shigar likitoci yake. Ya saka farar riga har da saka hula. Wuyansa kuma na rataye da abin sauraron bugun zuciya. Na kawar da kai gefe, "Ayush," na ji ya furta. Ni sunana Ayodele ba Ayush ba. Na faɗa tare da saukar da ƙafafuwana ƙasa. Kin gane ni? Ya tambaya cike da kulawa. I, na bashi amsa. To wane ne ni? Kai ne mana, ni wa? Na waro ido baki sake na ce, au, baka san kai wane ne ba? Ya ja wata sassanyar ajiyar zuciya ya ce, don Allah ki sanar da ni, kin ga baki da lafiya. Ya ce, i na sani, ai ta dalilinka ta yi min haka. Wace ce kuma? Ita Kinza ɗin mana. Sai na ga ya saki wani murmushi, bisani ya ce, madalla. Alhamdulillah, ashe normal kwanyarki take, har kin ban tsoro. Hmm. Ka zata mahaukaciya ce? Ban ce ba. Muna cikin tattaunawa sai ga Alhaji Mandari. Ya jikin naki? Ya tambaye ni. Ban ba shi amsa ba sai kawar da kaina da na yi. Ji kawai. Ni kawai na san abin da na ji kuma na gani a halin suman da na samu kaina. Sun gana min azaba, sannan kuma Deborah ta jaddada min kan na nisanta da su, sai yanzu ma ta ga illar zuwa na cikin gidan. Miƙewa ne ba tare da na kalli ko ɗaya daga cikinsu ba na fito. Babu takalmi a ƙafata, amma hakan bai hana ni fita har waje ba. Muryar Usman na ji a bayana yana cewa, Ayodele, sai tafiya? I, ko so kuke ni ma na zauna ku kashe ni? Shiru ya yi kamar mai tunani, bisani ya ce, jira na karɓo miki takalmi a bakin hanya. Ban ce komai ba ya fita, zuwa can ya dawo da sabbin takalmi. Na karɓa na saka, sannan ya bani kuɗin taxi. Ina isa asibiti na ji yanayina ya dawo normal. Ƙamshin mayu nake ji, wanda hakan ya tabbatar min da har yanzu su Momi na nan ko kuma wasu ne suka zo. Direction ɗin da ƙamshin nasu ke fitowa na ba har ya sada ni da mortuary. Tun kan na iso na tsinkayi mamar su Aisha a tsaye, ita da wani namiji, yayin da kuma a bakin ƙofa wasu ne mata biyu kamar masu tsaron ƙofa. Tana gani na ta nufo ni, Ayodele, yanzu muka zo bayan mun samu labarin wai wasu sun kawo Mairo asibitin nan kuma ta tar da wa'adi. Shi ne muka zo yi mata wanka, kin san jini ba ƙarya ba, duk yanda yatsanka ya ruɓe ba za ka cire ka yar ba. Na yi murmushi na kalli ɗakin da ake wankan, bisani na ce, mama bata mutu ba fa, kin ga zo mu shiga ciki. Da mamaki ta biyo bayana muka shiga. Momi na kwance idonta na ta shatatar da hawayen azaba, yayin da su kuma suke mata wanka irin na gawa. Da ranta sai dai fa tuni sun cinye ƙafafuwanta har sun kai ga cinya. Na faɗa haka ina mai danne ƙirjin Momi, sai kawai ta shiga tari. ‘Yan wankan gawa suka ruga a guje, sai mama ta tsaya.
Ayodele amma sai kuma ta yi shiru. Ni kuwa ƙirjin Momi na ci gaba da dannawa, sai amai take na gubar maita. Sai da ta galabaita sosai sannan aman ya tsaya. Na gode sosai. Shi ne abin da ta furta. Na taɓa baki na ce saboda na ga mamar su Aisha ta damu da ke ne na taimake ki. In ba haka ba sai dai na bari su cinye ki ɗanya. Yanzun dai kin rasa ƙafa, ba za ki ƙara taka ta ba sai a lahira. Ƙawayenki wanda kuke yawon dare sun cinye. Kuka Momi ta saka tana nadama, ni kuwa ko a kwalar rigata, don fitowa ma na yi na koma can ɓangaren aiki. Bayan na ƙara yi wa mama bayanin cewa mafi akasari mayu na cin junansu, kamar yadda kifi babba ke haɗiye ƙarami in yana jin yunwa. Ina zuwa Fatima ta ce, "Amarsu ta ango, me ya samu kan naki? Ina hijabinki?" Na waro ido, ni na ma manta da hijabi na tafi, abinka da ba a saba ba. Wace ce amarya? Ke mana. Yanzu Dr. Jalil ke ce min wai yau za su je neman aurenki. Cak na tsaya ina tunanin abin da ya faru ɗazu kafin na taho nan. Sai na ji duk hankalina ya tashi, sam ban son Alhaji Ashir. Ban da burin auren mai mata, na fi son saurayi. Wasa yake miki fa, bari na je na kwanta. Na furta tare da nufar ɗakinmu, jakata na ɗauka wacce na miƙa wa Fatima lokacin da Dr. Jalil ya kira ni zuwa ofis ɗinsa. Ina duba waya, saƙonnin Alhaji Ashir ne birjik na soyayya da kuma albishir kan cewa zan zama matarsa nan da ɗan lokaci. Jakar na ɗauka na fice na nufi bakin hanya, taxi na samu na shiga. Ina shiga layin gidanmu na fara ji a jikina tamkar an biyo ni. Na waiga sai dai babu kowa, amma da zarar na soma tafiya sai na dinga jin sawun tafiya. Cak na tsaya ina mai tambaya a fili, wane ne? Ban rufe baki ba wata kyakkyawar yarinya ta fito daga bayan dutse. Tana sanye ne da irin shigar nan ta amare, sai dai fuskar ta babu kwalliya. Wace ce ke? Na jefo mata tambaya. Fatalwa, ta bani amsa. Fatalwa? Na tambaye ta ina mai ƙare mata kallo. Ta jinjina kai tana mai cewa an kashe ni a ranar aurena. Na gani. Ai amma me kike so na yi miki yanzu? Taimako na za ki na ɗauki fansa. Ko da jin furucinta sai na gaba abuna. Ya kuma za ki tafi? Ta sake faɗa. Na ce i to, tunda ku ba ku da wani buri sai na ɗaukar fansa, to ni ba zan iya yin wannan ba. Ban rufe baki ba sai ji na ta laƙanƙame ni ta baya. Wani irin yam na ji tsigar jikina na tashi, duk jikinta ƙashi ne sai wani damshin wari irin na matattu. Ki zo mu je na ɗau fansa. Sake ni mana. Ita wacce kike tuhuma a kanta ta kashe kin sam bata ma san tana ɗauke da kambun maita ba. Bisa kuskure hakan ta faru da ke. Na faɗa tare da kiciniyar cire ta a jikina. Gabana ta dawo idonta na zubar da hawaye ta ce, kina nufin umma na bata san ita mayya ba ce? Amma fa ita ta kame kurwata yayin da ƙawa aminiyarta ta cinye namana. Bata sani ba, hasali ma ko kaɗan bata taɓa yarda da zancen maita ba. Wannan dalilin yasa take zaune da ƙawarta wacce ta zama abun gudu ga sauran al'umma masu zarginta da mayya. Na faɗa ina kallon tsakiyar idonta, inda ta hakan ne nake samun information game da duk abin da ya faru a ranar bikin. Har yadda aka yi uwar ta kame inuwarta, wacce da zarar an riƙe ta, abu na farko shine ko tafiya kake ba za ka ga inuwarka na bin ka ba. Daga nan kuma sai ka fara jin kasala, bisani shaƙar wuya ana tuƙe ka kamar ranka zai fita. Amma ai yanzu tana yin maita. Ko jiya da na fito daga cikin kabarina na ganta a siffar mage. To ki je ki ɗauki fansar. Ni na gaji da shiga sabgar da bata shafe ni ba daga yau. Na faɗa ina mai yin wucewa ta. Ina jin tana kuka tare da roƙona, amma na yi banza da ita. Ni yanzu haushin kaina ma nake ji. Ko meye dalilin da nake taimakon mutane alhalin babu wanda ya taɓa ɗaukar ƙwandala ya bani? Ina shiga gida na tarar da mamma ta yi baƙi, dukkansu sabbin fuska ne, yau na fara ganin su. Gaishe su na yi, bisani na wuce uwarɗaka. Ina jin hirarsu sama-sama, zancen kawo lefena ne suke, sai yanzu ma na tuna abin da ya maido ni gida. Na ja tsaki a fili, kawai daga fatalwa sai gawa, in kuma ba su ba mayu ne, to na gaji. Shi kuma Mandari daga haɗuwar mu har ya fara neman shi kuma mazari daga haɗuwar mu har ya fara neman aure na. Na faɗa tare da danna kiran lambar Alhaji Ashir. Bai ɗaga ba har ta yanke, cikin jin haushi na kwanta. Duk abubuwan da suka faru a rayuwata suka dinga dawo min, musamman harkar taimakon da nake. A haka bacci ya yi awon gaba da ni kamar wacce ke jira na haka.
Aljana Kinza ta bayyana gare ni. Allah na gani ni yanzu tsoronta nake, sam ban son ganin farar surar nan tata mai kamar madara. Jajayen idonta ta kafe ni da su, wani raɗaɗi na ji ya shige ni, hakan ya sa ba tare da na shirya ba na rintse idona. Damshin yawunta na ji kan fuskata tana lasa ta da harshenta, na yi ƙarfin halin ture ta ina mai buɗe idona. Kumbura ta ta zama tuleliya, bisani kuma ta fara yin tsayi ta yanda har kanta ya ɓulla ta rufin ɗaki. Ban iya ganin ta. A sannu a hankali kuma gashi ya fara tsirowa a duk ilahirin jikinta tamkar wata bushiya. Tsoro ne ya kama ni. Ina ƙoƙarin tashi kawai sai kuma ta tsiro da wasu dogayen hannuwa sun fi 100 duk suka bazu a inda nake. Kamar ƙwallo haka ta dinga harba ni tana wasa da ni sai da na galabaita sosai sannan ta dawo siffarta ta tun farko. A wahalce nake kallon ta sai na ga tana min dariya, bisani ta fara disashewa. A daidai nan na farka daga bacci kuma cikin ikon Allah na ga sauran birbiɗin aljana Kinza a gaban idona ta ida ɓacewa. Jikina na ji duk ya saki sai uwar gajiya da kasala, fuskata na ji tana min ƙaiƙayi. Da sauri na kai hannuna sai na ji damshin ruwa. Ina duba tafin hannuna sai na ga wani koren ruwa, tunawa na yi da aljana Kinza ta lasar min fuska. Da mugun sauri na ɗauki madubi na duba sai na ga fuskata ta fara fitar da wasu gurabe-gurabe na fari tamkar mai ƙyasbi. Fitowa na yi falo babu kowa, da azama na fice daga gidan. Ban zarce ko'ina ba sai maƙabarta. Waige-waige na fara ina son ganin Andri amma ban san takamaimai wanne ne ƙabarinsa ba. Me kike yi a nan? Na ji wata murya a bayana. Na waigo, tsoho ne hannunsa riƙe da sanda, da dukkan alamu shi ne mai gadin maƙabartar. Ko ba komai, na ba shi amsa. Ya ce, kuma kika zo tsakar ranar nan? Ko wani ya aiko ki ne? Kai na girgiza na ce a'a, babu wanda ya aiko ni. Ke kika aiko kanki kenan? To faɗa min me kike so? Sabuwar gawa wacce aka rufe yau ko kuma kabarin mace mai ciki? Satoto na yi ina kallon sa da mamaki, sai ci gaba da cewa ya yi, ko kuwa laya ce za ki binne? Babu ko ɗaya da zan yi. Na faɗa tare da soma tafiya domin komawa gida. Sai kawai ya tare ni. Babu fa inda za ki je, ko ki faɗa min ko kuma na tara miki mutane. Wajen Andri na zo. Na ba shi amsa, ya waro ido ya ce Andri? Wane Andri? Fatalwa? Jin ya san shi ya sa na ji ɗan sanyi a raina, na jinjina masa kai na ce i, shi dai. Wace ce ke? Ya jefo min tambaya. A ina zan gan shi? Ni ma na jefo masa tawa tambayar. Baya nan, ya yi tafiya. Ina ya je? Ya koma can maƙabartarsu. Dama ba nan ba ne makwancinsa yake? I, shi da ba ɗan ƙasar ba. Amma kwanaki a nan na same shi har na ziyarci wasu kaburbura. Sai da tsohon ya yi dariya bisani ya ce maƙabartar nan babu wanda ban sani ba, faɗa min sunan wanda kika ziyarta. Deborah. Ban rufe bakina ba wata guguwa ta taso, tsohon ya shiga yin tari. Muryarsa ta shaƙe. Tun farko ya kamata ki sanar da ni ke ce gimbiya mai jiran gado. Ai da ban ɓata lokaci ba na kai ki inda za ki ga Andri. Na lumshe ido karon farko da na ji daɗi don an ce min gimbiya. Gaba ya yi ina bin shi a baya, har zuwa yanzu guguwar ba ta tsagaita ba sai wulwula ni take. Har muka isa gaban wani kabari mai ɗauke da ƙaton ice wanda aka yi ma hoton dodo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.